Battle damage assessment has also confirmed that several of the terrorists
Hedikwatar tsaron Najeriya ta bayyana cewa ana ci gaba da samun gagarumar nasara a ci gaba da aiki da yaƙi da ayyukan ta'addanci da mata da zane tsaye a kowane lungu da saƙo na faɗin ƙasar nan. Daraktan yaɗa labaran ayyukan tsaro na hedikwatar, Manjo Janar Edward Buba, ne ya bayyana hakan a wani taron manema labarai da akan gudanar a duk bayan sati 2 a hedikwatar da ke Abuja. Inda wannan makon ya ce tun ranar 30 ga watan Mayun wannan shekarar da muke ciki, sojojin sun yi nasarar rage ƙarfin ƙungiyoyin ta'addanci tare da kashe 'yan ta'adda 624, tare da kama wasu 1,051 da kuma kuɓutar da mutane 563 da aka yi garkuwa da su. Sai da Janar Buba ya ce duk da irin wannan ci gaba da ake samu, ana ci gaba da kai hare-hare kan jami'an soja da ke aiki ba dare ba rana wajen kare rayukan fararen hula, wanda a cewar sa irin hakan ne ke dakushe kwarin gwiwar sojojin da suke da shi na ganin kawo ƙarshen matsalar tsaro a faɗin ƙasar nan.
It is even worrisome that you are doing it.
Ya ƙara da cewa kisan da aka yi wa sojoji guda 17 ba bisa ka'ida ba a jihar Delta da kuma na wasu mutane a Abuja abin takaici ne da ma nuna damuwa. A cewar sa irin waɗannan hare-haren da ake kaiwa ba cutarwa bane kaɗai ga sojoji, har ma har ƙoƙarin nuna wa duniya gazawar sojoji wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar nan.
What the government, on the other hand, is doing, but we in the military, what we know how to do best is to
Janar Buba ya ce sojoji sun nuna kwarewarsu wajen fuskantar waɗannan hare-hare, amma yana da matuƙar muhimmanci 'yan Najeriya su gane cewa bayar da goyon bayan su na da matuƙar muhimmanci wajen samun nasarar a wannan yaƙi da ake yi, inda ya ƙara da cewa ɗaukar doka a hannu baya ɗaya daga cikin ayyukan hankali da al'umma za su yi aiki da shi.
Jungle justice is not the way to go for civilians, neither is it the way to go for a military person. And therefore, it is all shades of wrong.
Da haka ne yake kira ga duk wani farar hula da aka yi wa ba daidai ba, in ji jami'an tsaro, da ya nemi haƙƙinsa a hukumance a madadin ɗaukar doka a hannunsa.
You drop your arms, surrender is an act of war, so we are set. You don't surrender.
Ƙarin wasu daga cikin nasarorin ayyukan sojan sun haɗar da nasarar kwato makamai da albarusi masu tarin yawa, tare da hana satar man fetur na maƙudan kuɗaɗe, wanda a cewarsa ta hanyar haɗa kai da wasu hukumomin ne da ma mazauna yankin aka cimma wannan gagarumar nasarar. WTV, Lawali Ibrahim Babangida.